Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 20. Tsawon sati 2 Ahmad ya cancel visa ɗinsu na zuwa Amerika, ya bari sai ya yi magana da Anna tukuna. Amma maganar kotu kam har ya shigar da ƙara, sati mai zuwa za a aika musu da sammaci. Wata ranar Friday yana zaune a garden ɗin Daddy yana hutawa, yana tunanin su Mommy sun gagara yi masa maganar Khadija. Shiru, ba su ce da shi komai ba, kwatsam sai Nuran zai koma makaranta, ana ta masa shirye-shirye. Daddy ya lura Ahmad ya shiga halin kunci saboda ba su ce mishi komai ba. Hakan ya sa Daddy ya ce tare za su tafi gaba ɗaya gidan, don akwai plan ɗin da yake da shi. Suka shirya suka taho Kaduna, suka ajiye Nuran a makaranta. Dama tun da suka taho babu mai yin hira a mota. Daga Daddy har Mommy ransa a ɓace yake da Ahmad ɗin. Balle uban zuga Ahmad. Shi kam damuwarsa shi yake yi. Dama direba ne yake tuƙin, ko da suka gama da Nuran za su koma gida. Da ya yi tunani ya ce musu shi zai sauka akwai abin da zai yi. Amma kuma sai ya yi shiru for some moment, ya rasa dalilin nauyin bakinsa. Daga ɓangaren Anna kuwa, tun da yaya Ahmad ya tafi gida sai ya kasance gaba ɗayan mu kewarsa muke yi, duk da ya ba mu dukkan abin da muke buƙata. Na ci gaba da zuwa Islamiyya, mun yi jarrabawa, a cikin mu 20 na zo ta takwas. Anna ta ce wallahi na yi ƙoƙari. Wai ba ta yi tsammanin daga shigata zan samu wannan sakamakon ba. Muka koma aka yi mana canjin aji. Wata ranar Asabar mun tashi daga Islamiyya, na koma gida na samu Anna suna shirin fita bara. Kasancewar bara sana'ar mu ce kuma ya bi jikinmu. Duk da muna da komai da komai, amma hakan bai hana mu fita mu yi bara ba. Tsabagen mun saba da halayen mabarata na ƙasƙanci da nuna halin babu. Muna zaune a inda muka saba zama kamar kullum. Baffa na riƙe da Safiya, ni kuma ina gefen Anna muna karatun ABCD. A wannan lokacin ina iya haɗa sentence har ma da rubutawa. Ina jin wasu kalmomin Turanci idan Anna ta yi, sannan tana koya min Larabci, wanda sai ya kasance idan muna gida ne mu kaɗai Larabci take min. Idan kuma muna waje ne tana min Turanci, wani lokacin in gane wani, wani lokacin kuma in shiga duhu. Baffa ne ya tashi yana ɗora Safiya a kafaɗarsa yana bara a gefen inda muke, sai ya manta da takalmansa. Na yi murmushi na tashi na ɗauka, ina kiran sunansa ina cewa su jira ga takalmin Baffa. Ban lura ba na sha gaban wata mota wadda ba arziki masu motar suka ja birki suka tsaya turus. Haƙiƙa sun tsorata, don da sun banke ni da ba ƙaramin hatsari za a yi ba a wajen. Na buɗe idanuwa na tangaran, na waiga na sauke su tas akan mutanen da ke cikin mota. Duk da ba na iya ganin su, amma su suna ganina sosai. Direba ne yake tuƙi, Daddy yana zaune a kujerar mai zaman banza, Nadiya tana kujerar baya can ƙarshe, kasancewar babbar Prado ce. Ahmad yana ta faman latsa wayarsa ƙirar iPhone, yana ta tura masu client ɗin shi wani zane da ya yi, suna ta communicating ta WhatsApp. Kawai sai ya ji direba ya ja birki, wanda hakan ya sa ya yi gaba har wayarsa ta faɗa seat ɗin Daddy. Gaba ɗayansu suka hau salallami suka ɗaga idanuwa suna kallon abin da ya yi sanadiyar faruwar hakan. Daddy ya sauke idanuwansa akan wata matashiyar yarinya sanye cikin doguwar riga jallabiya baƙa wanda ya mata yawa. Yawo kawai take yi a ciki. Ta yafa wani yagulallen gyale maroon, duk da haka sai da gashin kanta mai tarin yawa ya bayyana kansa. Ƙafar ta fari tas 'yar ƙarama na sanye cikin takalmi slippers irin na roban nan. Duk da kayan da ta sanya tsofaffi ne, Amma sai da kyawunta ya bayyana a fili da kuma kyan surarta. Daddy a cikin ransa ya ga kamar ya taɓa ganin fuskar yarinyar nan. Shin a ina ma ya taɓa ganin hotonta? Ya yi shiru kenan sai ya ga Ahmad ya buɗe ƙofar ya fita, kai tsaye wajen yarinyar ya nufa yana cewa, "Khadija, sannu, ashe ke ce, fatan babu abin da ya same ki." Ai daga Momi har Daddy sakin baki suka yi suna kallon yadda Ahmad ya rikice yana ta faman tambayar yarinyar. Da suka gane ashe ita ce silar faruwar komai. Ita ce yarinyar da ta shigo rayuwar ɗansu mafi soyuwa a gare su, kuma da alama tana shirin janye musu ɗan nasu. Kamar an ce Daddy ya kalli gefen titi, sai ya hango wata mace tamkar dai Amina matar Ibrahim. Duk da ita wannan matar ta manyanta, haka zalika jar fatar ta ya dishashe. Sai zuciyar shi ta shaida masa ba ita ba ce. Ya nemi direba da ya koma gefen hanya ya yi fakin kafin Ahmad ya gama ganawa da yarinyar. Momi kan ba ta da bakin cewa uffan, ta zuba wa sarautar Allah idanu. Tana kallon yadda Ahmad duk ya ruɗe akan wata wai almajira.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Nadiya ce ta ce, "Momi, wai ba za ki ma yaya magana ba, yana zubar mana da mutunci. A bakin titi fa muke. Dubi yadda yake ta magana da almajirai a wajen nan kamar ya san su." Momi wacce ranta ya gama ɓaci ta sauka ta nufi wajen da su Ahmad suke. Daddy ya fita yana son kiran sunanta akan ta dawo, amma sai ya bari ya ga abin da za ta yi. Kai tsaye tana zuwa wajen ta ɗauke Khadija wani gigitaccen mari wanda ya yi sanadiyar faɗuwarta. Ta yi ƙara alamar ta ji shigar marin. Anna ta taso da sauri ta rikice tana cewa, "Hadiza, me ya faru da ke? Ina kike wai?" Ta nufi wajen tana tattaɓa Hadiza har ta ɗan bangaje Momi garin neman Hadiza ba tare da ta sani ba. Kawai Momi ta sake wanke Anna da wani marin tana yatsune fuska tana cewa, "Dalla gafara, kar ki raɓa min talauci irin naku na mabarata." Ahmad ya ɗago jajayen idanuwansa wanda suka kaɗa suka yi ja, kuka ne kaɗai ya rage ya yi. Ya ce, "Mami, waɗannan mutanen suna da kirki, me yasa za ki ci mutuncinsu? Mami, please, ki ba su haƙuri, saboda iya tsawon rayuwata ban taɓa haɗuwa da mutane masu mutunci kamar su ba." Mami tana huci, kasancewar ta mace mai saurin fushi, in ba haka ba ta yaya za ta wanke su da mari? Daddy ya zo yana cewa, "Ya isa haka, kai Ahmad ka zo mu shiga mota, Momi mu tafi, it's getting late." Momi ta ce, "Ahmad, ka wuce mu tafi, kuma kai da mutanen nan har abada," ta faɗa tana hararar su. Ahmad ya ce, "Daddy, ku je kawai, zan biyo ku a baya don Allah." Babu yadda Daddy bai lallaɓa Ahmad akan ya zo su tafi gida ba, amma fir Ahmad ya ƙi jin maganarsa. Buɗan bakin Momi cikin ɓacin rai ta ce, "Ai da ka bar shi Daddy, dama Hausawa suna cewa tsintacciyar mage ba ta mage, kuma ka cika ɗan halak Ahmad, tunda kana tare da waɗanda suka fi maganar daddynka. Bisalam." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne abin da Ahmad ya ta furtawa. Hawayen da ya jima ba su fita ba sai gashi sun fara saukowa ɗaya bayan ɗaya masu zafin gaske. Ahmad ya ce, shin me yake faruwa da shi ne? Yau mominsa ce haka take yaɓa masa magana son ranta. Ya sake salati daidai lokacin Baffa ya ƙaraso wajen, kuma a daidai lokacin ya ci karo da Daddy. Daddy ya ƙura masa idanu musamman inda Baffa yake ta kiran sunan Anna. "Anna, Anna, me yake faruwa ne? Na ji hayaniya. Anna, ina kike wai?" A daidai wannan lokacin jikin Daddy ya yi sanyi, kanshi ya ɗau zafi. Momi ta jima da shiga cikin mota suna jiran Daddy. Daddy ya ja da baya ya sanya hannayensa ya riƙe hannayen Baffa. Baffa wanda ya miƙa wa Hadiza Safiya yana cewa, "Riƙe ta da kyau, bari na samo Napep mu je gida kawai." Ya faɗi hakan kenan sai ya riƙe masa hannaye. Duk da hayaniyar wajen da cunkoson wajen, amma sai ya ji muryar da ta sanya kwanyar ƙwaƙwalwarsa sai da ta sara mishi saboda jin muryar Daddy. Jikin shi ya bashi tamkar ya taɓa yin rayuwa da mai irin muryar, amma bai da idanun da zai kalle shi. Daddy ya sake cewa, "Ibrahim Bello Shatima." Cak na tsaya, Ina ƙarewa Daddy kallo, wanda ba ni kaɗai ba har Yaya Ahmad, sai da muka koma kallon Daddy. Anna kam babu ido, sai na ji tana cewa, "Atlawan." Ahmad ya ce, "Kin san mahaifina daman?" Kanshi ya ɗaure ya sake kallon Daddy ya ce, "Daddy, dama ka san su Anna?" Anna ta ce, "Ƙwarai kuwa, sani ma sosai." Anna ta ce, "Atlawan, shekaru da yawa, ashe za mu sake ganawa?" Daddy shi kam ya rasa hawayen farin ciki zai yi ko kuma menene don tsabagen murnar ganin su Ibrahim. Sai ya ji ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Sai da Baffa ya ce, "Anna, mu je gida, kaina ciwo," ya faɗa yana riƙe kan nashi. Daddy ya ce, "Anna, kun ɓata shiru, ba mai jin labarinku. An je gidanku ya fi so a ƙirga. Su ma cewa suke ba su san inda kuke ba, Anna." Sai kuma ya yi shiru ya waiwaya ya kalli abokin shi. Daddy ya sake ce ma Baffa, "Ibrahim, baka gane aminin ka Lawan ba ne?" Anna ta ɗan yi murmushinta na manya ta ce, "Lawan ai Baffa ya manta da rayuwarsa ta baya. Tsawon shekarun da kuka neme mu kuka rasa." Ta tsagaita sannan ta ce, "Ya iyalanku kuma?" Daddy ya ce, "Alhamdulillah Anna, kowa yana lafiya. Anna, ‘ya'yanku kenan?" Ya tambaya yana kallon inda Safiya take. Anna ta ce, "Eh Daddy, Hadiza da Safiya kenan." Daddy ya gyaɗa kai yana cewa, "Masha Allah, kyawawan ‘ya'yana da ban san su ba." Na rasa dalili, ni dai kawai Anna tana burge ni da ta ɗauke ni tamkar ita ta haife mu. Na yi murmushi na goya Safiya ina cewa, "Anna, bari na taro Napep, Baffa na cikin wani hali." Daddy ya kama Baffa yana cewa, "Ahmad, kama shi mu je mu kai su gida a motar mu." Anna babu yadda ba ta yi akan ya bar su ba, amma Ahmad ya sa baki akan su za su kai su gida. Haka dai muka je mota muka fara shiga. Yayin da Momi ta cika ta yi fom, duk da dama bata san dalilin shigowar mu motar ba. Kuma haka nan ta ja baki ta yi shiru, don ba ta son ranta ya ɓaci da yawa. Muna zaune a kujeran baya ni da Anna da Nadiya, Ahmad da Baffa da Momi suna seat ɗin tsakiya, sai Daddy da direba a gaba. Ba mu jima ba sai ga mu a ƙofar gida. Bayan mun shiga ne Daddy ya sanar da Momi cewa Ibrahim ne abokinsa da matarsa Anna.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Amma sam Momi ta ƙi yarda, wai ta yaya Anna billionaire mai maƙudan kuɗi a ce ta koma rayuwar almajirai? Never, ita wallahi ba ta yadda ba. Ana so ne kawai a cutar mata da ɗanta Ahmad. Ta ce wai ba su Anna ba ne, rufe ido suka yi, masu kama da su ne, ita wallahi menene menene ba yarda za ta yi ba. Haka ta ta yin masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daddy dai ya ga faɗe-faɗen Momi ya yi yawa, hakan ya sa shi ya sallami su Baffa akan zai tafi da Ahmad, idan ya so nan da kwana 2 za su dawo. Ina kallon Yaya Ahmad yana kallon inda nake, wanda sai faman kula nake da Baffa. Duk sai ya ji na bashi tausayi. Ta yaya za a bar mu mu kaɗai? Ya juya yana wa Daddy magana, sai na yi saurin katse shi da cewa, "Insha Allah, yadda kake tafiya ka bar mu, kuma ka dawo ka same mu lafiya, haka zai faru. Ka kwantar da hankalinka Yaya Ahmad, zan kula da su kamar kullum daidai gwargwadon iyawata." Daddy duk da bai san halayena ba, amma sai ya ji gaba ɗaya na burge shi, hakan ya sa ya sanya min albarka, kuma ya ciro rafar kuɗi ₦200,000 ya ce na riƙe kafin su dawo. Anna kuma ta yi masa godiya, amma ta roƙe shi akan kar ya sanar da kowa ya gansu tukunna, don akwai plan ɗin da take son aiwatarwa. Daddy dai ya ji ta kuma ya gyaɗa kai yana mana sallama. Na tashi na rako Yaya Ahmad, na yi shiru ina wasa da yatsun hannayena. "Khadija," ya kira sunana da murya mai daɗin sauraro. Sai da na ɗago kai na kalle shi kafin na amsa masa a raunace. Ya ce, "Me ke damunki?" Ya buƙaci tambaya. Na girgiza kai ina daɗa ƙarfafa zuciyata a kan kada ta karaya. Hawayen da idanuwana suke son zubowa sai na daure na mai da shi kukan zuci. A hankali na ce da shi, "Babu komai yaya." Ya ce, "Ƙanwata, ki faɗa min damuwarki don Allah. Ni na san akwai. Tun muna kawo nake kallon fuskarki, Kamar kin shiga damuwa. Na ɗaga kaina na kalle shi a karo na biyu da na ji Yaya Ahmad ya sake mamaye zuciyata. Ban san lokacin da na fara magana ba. Damuwa ce fal fuskata har ma da cikin zuciyata. Ina son na ga rayuwata ta daidaita. Ina son na haɗu da mahaifiyata. Ina kuma son na haɗu da mahaifina, duk da bai zama min uba na gari ba. Ina son na gan shi. Ina son na ga na yi karatu ni ma, in zama mai ilimin Islamiyya da na Turawa. Yaya Ahmad, wani lokacin idan damuwa ta yi min yawa, ina zama ni kaɗai na sha kuka, sannan na share hawayena, na kuma ci gaba da harkokina. Matsalar da Anna da Baffa suke ciki ya fi nawa tsanani, hakan ya sa na zama mai tawakkali, mai haƙuri a duk yadda rayuwa ta zo min. Wataƙila akwai hikimar haɗuwata da su, wataƙila haɗuwata da su shine silar warakar taban da ke cikin zuciyata. Babban abin tashin hankalina shine rayuwar Safiya tana bani tausayi fiye da kowa. Yarinya ce ba mai surutu ba, amma ta san me ke faruwa. Yarinya ce mai matuƙar son ta ga ta yi tafiya, amma ba ta taɓa nuna kowa hakan ya dame ta ba. Tun ba na lura da ita, har na fara lura. Wani lokacin idan ita kaɗai ce, sai na ga ta je wajen bango tana ƙoƙarin miƙewa ta yi tafiya, tana son ta miƙe tsaye, amma sai ƙafafuwan su koma su kwanta. Ranar da na ganta tana yi, ban san lokacin da na soma hawaye ba. Na ɗan tsagaita na goge hawayen gefen idanuwana kafin na saki wani murmushi, na ɗaga idanuwana na kalli Yaya Ahmad na ce, "Ka yi haƙuri na tsai da kai yaya, na faɗa maka ne don na samu sassaucin suyar da zuciyata ke min a kullum." Sannan kuma na yi shiru. Daga bisani kuma na ci gaba da cewa, "Yaya Ahmad, in faɗa maka wani abu, na damu na yi karatu ne, saboda na sani babu mai aure na an keta min haddi, an lalata min budurcina. Na haihu duk da dai babu ɗan, amma taban yana jikina." Ban sanya aka yi ba, ni dai kawai na ji na a faffaɗan ƙirjin Yaya Ahmad. Ya sa hannayensa biyu ya rungume ni sosai. Karo na farko da na ji wani yar tsikar jikina ya tashi, na tsinci kaina a cikin wani yanayi da ban yi tsammani ba. A hankali ya dawo da bakinsa daidai saitin kunne na ya fara magana kamar raɗa. "Khadija, za ki aure ni?" Ya salam! Ai yadda kuka san an ɗora min dutse ana buga min zuciyata, haka zuciyata ta fara bugawa da ƙarfi. Idanuwana suka yi ja, na kasa amsa masa tambayarsa. Amma kuma hawaye suka soma sauka ɗaya bayan ɗaya. Ina kwance saman ƙirjin nasa, na yi likimo. Na ji shi yana bubbuga min bayana, da ƙyar ya iya buɗe baki shi ma ya ce, "Ki rinƙa karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwwata illa billah, kin ji?" To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.